Yawa da yalwa. Haka daga cikin ababen da ya kamata mu faɗakar a kansu, akwai wata biɗa, wato wani sabon abu da mutane suka ƙirƙiro suka sanya shi a cikin addini a cikin watan azumin Ramadan, wanda Allah bai karantar da shi ba, Annabi alaihi salatu wassalam bai karantar da shi ba. Shine mutane sukan ɗauki Juma'a ta ƙarshe da ke cikin watan azumin Ramadan su bata wata falala da waɗansu ayyuka na musamman. A ce ga wani wiridi wanda ba a yin shi sai a Juma'a ta ƙarshe da ke cikin watan azumin Ramadan, ko ga wata sallah wadda za a yi raka'a kaza, za a karanta sura kaza so kaza, za a yi Fatiha a guri kaza don saboda samun kaza, wanda sai cikin ranar Juma'a ta ƙarshe a cikin watan azumin Ramadan mutane suke yin wannan. Wanda wannan biɗa ce, shari'ar Musulunci ba ta karantar da shi ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya gayyace: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad." Duk wanda ya aikata wani aikin da ba mu baka umarnin ka je ka aikata ba, kai saboda neman lada ko falala ko biyan buƙata, to ka san da cewa Allah madaukakin sarki ba zai karɓa maka ba. Da haka mutum kai hattara da kirkiro ababe a cikin addini. Juma'an ƙarshe ta Ramadan daidai take da dukkan sauran juma'o'in da ke cikin watan azumin Ramadana, dukkan su ɗaya ne. Ba wata juma'a da ke cikin azumin Ramadan da aka keɓance ta da sallah banda sauran juma'o'i, ko kuma aka keɓance ta da zakka, ko aka keɓance ta da sadaka, ko aka keɓance ta da ƙiyamun laili, ko aka keɓance ta da karanta wata addu'a, ko kuma aka keɓance ta da yin itikafi. Wannan bai tabbata ba a shari'a.